Wato yanzu wannan bawan Allah shine yake trending a ɓangaren 'yan Nijar. Na ga ana kafa shi, ana zagin shi. Idan ya yi bidiyo ma, kun je a cikin comment section za ku iske ana ta zagin shi. Wato me yake damun ku ne, 'yan Nijar? Me yake damun ku? Me ya same ku? Wannan bawan Allah yau matsayin da ya kai, su wane ne suka kai shi a wannan matsayin? Ba ku ne ba? Yau shekara 1 da ta wuce a can baya, ya taɓa fitowa ya ce shi ne sarkin yaƙin Cani. Na mishi bidiyo nake ce 'yan Nijar ku yi hatara. Wannan bawan Allah zai yi amfani da ku ne, bayan ya samu abin da yake so ya dawo kuma ya yaƙe ku. Na gaya muku ko ban gaya muku ba? Ku je har kasan bidiyo kana za ku iske wannan bidiyo yana nan, wallahi ban sauke shi ba. Ku je ku bincika. Yauwa gari yawa ya. A? Domin kun kai da shi inda yake so ya kai, yanzu kuma ya dawo yana yaƙar ku da makamman da kuka saida mishi. C'est la guerre comme à la guerre. Wato har yanzu wasu 'yan Nijar sun kasa ganewa su waye wasu daga cikin 'yan arewacin Najeriya. Ban ce duka ba. Har yanzu ba su gane ba. Wato a nan kawai ya kamata mu gane cewa idan ɓangaren ilimi ne na addini, 'yan arewacin Najeriya suna gaba gare mu. Idan na boko ne, suna gaba gare mu. Idan ma ɓangaren wayewa ne, suna gaba gare mu. A nan kawai ya isa, nan kawai ya isa. A? Wai so nawa ne za a muku irin wannan abun? Ba za ku iya yin hankali ba? Ba za ku iya yin tunani ba? Ko ba wanga ba, wani ma zai iya fito ya ce shine sarkin yaƙin Cani. Haka zalika kuma za ku ɗaga shi ya je sama. Bayan ya je sama kuma ya dawo yana yaƙar ku, kuma ba yadda za ku yi. To yanzu zagin da kuke mishi na mi? Zagin da kuke mishi na mi? Me zai amfana muku? Su waye ne suka kai shi matsayin da yake cikin yanzu? Ba ku ne ba? Wasu mutane suna wurin samu yadda ka san tumaki, tumaki, tumaki. Haka zalika yanzu da wata yarinya ta fito, a ni wallahi samarin Nijar, mazan Nijar, ko da za ka jima sun kai ta wajen 1 million followers. Daga baya kuma ta dawo ta ci mutuncin iyayenku, ta ci mutuncinku, ta ci mutuncin ƙasarku, kuma ku zamna akan shi, sai ku dawo kuma kuna kafa kuna zagin ta. Déjà wanda yayi gaba, yayi raiwaye, yayi gaba, magana ta ƙare. Wannan bawan Allah, wallahi ya muna 2-0. Ya yi yaƙi akan Bazoum, ya dawo ya yi ƙarya, ya ce yana son Cani, ya tara followers, yanzu ya dawo yana cin mutuncin ku. Mene na zagin shi? Ko kun zage shi, duk zagin da za ku mishi, wallahi wannan bawan Allah ya yi nasara akan ku. Ya yi nasara akan ku, ya gama yin nasara. Ba wani zagin da za ku mishi ya yi tasiri akan shi. Non. Vous êtes vraiment décevants.
Wannan shine ya kashe Afirka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina son ku saurari wannan bidiyon har ƙarshe kuma ku ba sa naku ra'ayi a comment. Ina son da farko ku yi like bidiyon, ku yi abonné, ku yi partage sosan gaske. Kowa ya ba su nashi opinion, kowa ya ba shi nashi ra'ayi a cikin comment. Menene yasa an ce muku wannan shine kashe Afirka? Wannan wata kwangila ce gwamnatin Gabon ya ɗauka ya ba wani injiniya zamanto na gine-gine. Wato gidan da zamanto shi ɗauki lokaci ya zamanto injiniya da kanshi ba su ya zamanto lokacin da zai shi ƙara wannan gida. Abin ya canye a ƙare lokacin ya canye. Ya zaka wurin bijin shi iska immeuble shi iske wannan. To haka na Afirka take. Da mu da shugabannin nan mu yawancin mu haka muke, kuma shi irin wannan abu shi kashe mu na ƙasa. Gwamnati ɗauki aiki ya basuwa wanda aka ba aiki shi canye kuɗi ko ya zamanto shi aikin da baya da kyau, shi ko gwamnati ya sa mai idanu, ba shi sa wannan doka ta yi aiki a kan shi ba. Kuma shi a ce zamanto wane ya san wane, kuma wannan wanda ya ce kuɗi ya ci kuɗi ya ci banza. Eh, kuma kuɗin talaka aka ci, kuɗin ƙasa aka ci. Eh, gwamnati baya kama wannan shirhe kuma baya ci baya gurfanar da wannan gaban kotu wanda ya ci kuɗin ƙasa. Wato gwamnati da laihi, shi ma da laihi. Wannan shugaban ƙasar Gabon ya zaka wurin visit ɗin aiki. Ya ce ya aka iske aikin bai ida ba. Shacci mishi wa Monsieur le Président ya mai ƙarya turanci da sauransu. Shi ƙara ba shi ɗan lokaci. Abokan aiki ne na domine na in ya shiga nan shi ka fita. To, shi da ƙara abin da zai yi. President ɗin Gabon ya ce mishi, kaga aikin nan na baka d'ici avant le 16. Le 16 de ce mois wanda muke cikin wanga. Kwana 9 na suka rage su. Ya ce gamanto immeuble ɗin ya ida. Eh, ya ce in bai ida ba, sai tattaro duk wanda sun ka ci kuɗin nan.
Dukansu shi tattaro su haɗu gaban kotu da su. Wannan shine ba yadda ya zamanto wasu za su ci kuɗin ƙasa, kuɗin talakawa, kuɗin ƙasa, zamanto ƙasa ta kowa ce, kuma a ci ana ɗaga musu ƙafa. To in ana hakan ga ana wanga suna cin kuɗi kuma ba su yi aiki ba, kuma ana barin su, ta ya za a yi ƙasa ta gino? Ba za ta taɓa gino har abada. Da ma dole ne aka ce ƙasa shi da shari'a, shi da doka. Kuma doka ma yawancin ta ba talaka za ta aiki ba wallahi, saboda talaka dai bai san abin da zama ta cuta ƙasa ba. Eh, in gaskiya ce, gaskiya ce kawai. Doka daga maiya take fara, daga gida take farawa. Wa'annan masu cin unhwanin ƙasa, masu cin unhwanin gwamnati, masu cin maƙudai maƙudai, da su ya kamata fara. Duka Afirka yawancin mu haka ne muke, surtout Afirka ta baƙar fata, yawancin mu haka muka aiki. Laraba ba su da irin wannan. Magharibian ba su da irin wannan. Za kuke ganin zamanto su sun gino, sun ci gaba da sauransu da sauransu. Ya aka ba su abu su matalaka za su yi, za su yi komi za su yi. To amma mu ha a baka abu kai makalaka ka canyi, kuma shugabanni su barka saboda ka an san ka, ka san wane, ka san menene ka wannan shine ke faruwa a Afirka. Shi yasa gani kullum muna cikin talauci da rashin ci gaba kullum. To ta rahama ta Ubangiji za ta sauka kanmu? Ba za ta taɓa sauka ba har abada in dai ba mu gyara ba. Wannan president Gabon ya tura ma dukkan wani ɗan Afirka, wani gwamnati, message da saƙo. Eh, menene message da saƙo? Da cewa in mutum zai ɗauki destin shugaba, shi ɗauki responsibility na zama shugaba. Kowa ya gani lokacin da aka mai interview, duk da zamanto ba sa ta ƙasashen gana mai zamanto na AES, ya ce abin ga wani interview na Faransai, shi na ce mashi shi na son ya sa mai magana kalmar putschiste da baki, shi ce ma ƙasashen mu na AES, wato gwamnatin ga uku, shi ce ko ba kuma ce yan uwashi ne militaire, ba zai taɓa kiran su putschiste ba. Wannan bawan Allah no ya kamata mu sara mishi dan demokrasiya na, amma kun san teni ne zaɓe ne aka yi. To amma duk da haka nan, duk da ya zama shi tare tura, amma shi na nuna ya karkaro ya zamanto daraja ta African kuma cikin ilimi da fasaha da tafiyar da ya zamanto yadda ya ce da ƙasar shi dan aka samu ci gaba mai ɗorewa. Wannan tafiyar da kuka ga ɗauko ita ce duk ƙasashen zamanto Laraba na su wanda suka ci gaba, haka nan suke tafiyar tura, eh, kuma suke tayar talakawansu. To kai yanzu gobe an ba wa wannan, aka ba shi wannan kwantara, yanzu ku ta ya etajin nan immeuble ɗin nan zai ƙaru d'ici le 16, kuma doka mai tsanani za ta haushi. Akwai wata zamanto wani kuma abun da ya zamanto abin fahimi in na samu shi zan ƙara nuna muku. Exemple ne kamata ya zamanto mu ɗauka, c'est bon signe quoi. Sun gane tous les pays africains, exemple ne kamata su ɗauka. An ba wannan ya ci, aka ce shi da shi le 16, to hukuncin za a yanke mishi gobe kuna tammaha wani za a ba shi kuɗi shi mu mutane kaskastaccen aiki ko shi cinye kuɗi. Est-ce que za su ci a Gabon yanzu a halin yanzu, tunda aka yi wannan aiki gaba da duniya ta gani? Wallahi ba za a yi ba. Shi na idan babu shari'a, babu mataki na gaske, har abada ƙasa ba za ta ci gaba ba, kuma doka ba za ta yi aiki da ƙasa ba. Kuma doka idan ta ce aka ce ita ko kullum doka talaka ne ke taka ta, ya zamanto kuma ta taka shi, to har abada kuma ƙasa za ta ƙara faɗa cikin ƙalubale da ƙasƙasci ne. Haka dai rayuwa. Allah ya datar da mu.